Wasu maza idan suka taso daga sujada, maimakon su zauna a ƙasa dabas, sai su coka 'yan yatsunsu na ƙafa sai su zauna a kai. Hakan yana da kyau?
Eh, ya tabbata Sahihu Muslim, hadis Abdullah bin Abbas, yana cikin zama da ake tsakanin wato sujada da sujada. Wato mutum ya kafa kafunsa ya haɗa su ya zauna akan dunduniyan kafofuwansa. Wannan ya tabbata. Har ma ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullah bin Abbas, na je Ata ne yake ce masa, ko Ata ko Tawus yake ce masa, mun da muna ganin kaman jafa'i ne irin wannan zama. Sai ce ai yana cikin sunna, wato yana cikin sunnan manzon Allah wannan zama da ake yi. Saboda haka ba ga maza ba, ga mata, dukkan sifan sallah wadda ake ta tabbata ga maza ta tabbata ga mata. Saboda haka mata ma za su yi irin wannan wato zama din. Wallahu ta'ala alam. Zaman da aka hana shine mutum ya ware kafa, duwawunsa su zauna a tsakiyan wato kafofuwansa.
Ƙasa.
Wannan zama ce, ko kuma mutum ya naɗe kafofuwansa haka bayan ya zauna, wannan akan wannan ta baya.
Sai ya zauna a kansu, na'am.
Wannan duk zama ne wanda bai tabbata ba.
Na'am.
Eh, na.
Saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.